Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so ya jarrabe ka ne. Ubangiji ta Allah so ya jarrabe ka, sai a ce ka a Najeriya kullum kana cikin jin haushi da bakin ciki, sai dai in ba za ka fito daga gidanka ba, sai dai in ba za ka yi ko kasuwa ko ofis ko makaranta ko masallaci za ka je kuwa, don za ga wani ya yi bid'a, ka san ya kamata a masallaci, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je wurin aiki, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je makaranta, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so ya jarrabe ka ne. Ubangiji ta Allah so ya jarrabe ka, sai a ce ka a Najeriya kullum kana cikin jin haushi da bakin ciki, sai dai in ba za ka fito daga gidanka ba, sai dai in ba za ka yi ko kasuwa ko ofis ko makaranta ko masallaci za ka je kuwa, don za ga wani ya yi bid'a, ka san ya kamata a masallaci, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je wurin aiki, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je makaranta, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so ya jarrabe ka ne. Ubangiji ta Allah so ya jarrabe ka, sai a ce ka a Najeriya kullum kana cikin jin haushi da bakin ciki, sai dai in ba za ka fito daga gidanka ba, sai dai in ba za ka yi ko kasuwa ko ofis ko makaranta ko masallaci za ka je kuwa, don za ga wani ya yi bid'a, ka san ya kamata a masallaci, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je wurin aiki, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je makaranta, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so ya jarrabe ka ne. Ubangiji ta Allah so ya jarrabe ka, sai a ce ka a Najeriya kullum kana cikin jin haushi da bakin ciki, sai dai in ba za ka fito daga gidanka ba, sai dai in ba za ka yi ko kasuwa ko ofis ko makaranta ko masallaci za ka je kuwa, don za ga wani ya yi bid'a, ka san ya kamata a masallaci, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je wurin aiki, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je makaranta, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so ya jarrabe ka ne. Ubangiji ta Allah so ya jarrabe ka, sai a ce ka a Najeriya kullum kana cikin jin haushi da bakin ciki, sai dai in ba za ka fito daga gidanka ba, sai dai in ba za ka yi ko kasuwa ko ofis ko makaranta ko masallaci za ka je kuwa, don za ga wani ya yi bid'a, ka san ya kamata a masallaci, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je wurin aiki, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je makaranta, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so ya jarrabe ka ne. Ubangiji ta Allah so ya jarrabe ka, sai a ce ka a Najeriya kullum kana cikin jin haushi da bakin ciki, sai dai in ba za ka fito daga gidanka ba, sai dai in ba za ka yi ko kasuwa ko ofis ko makaranta ko masallaci za ka je kuwa, don za ga wani ya yi bid'a, ka san ya kamata a masallaci, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je wurin aiki, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je makaranta, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so ya jarrabe ka ne. Ubangiji ta Allah so ya jarrabe ka, sai a ce ka a Najeriya kullum kana cikin jin haushi da bakin ciki, sai dai in ba za ka fito daga gidanka ba, sai dai in ba za ka yi ko kasuwa ko ofis ko makaranta ko masallaci za ka je kuwa, don za ga wani ya yi bid'a, ka san ya kamata a masallaci, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je wurin aiki, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je makaranta, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so ya jarrabe ka ne. Ubangiji ta Allah so ya jarrabe ka, sai a ce ka a Najeriya kullum kana cikin jin haushi da bakin ciki, sai dai in ba za ka fito daga gidanka ba, sai dai in ba za ka yi ko kasuwa ko ofis ko makaranta ko masallaci za ka je kuwa, don za ga wani ya yi bid'a, ka san ya kamata a masallaci, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je wurin aiki, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata. In ka je makaranta, ka san ya kamata, za ga wani ya kin ya kamata.